Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan sirri na biyu da zan bada a wannan gida, sirri ne wanda ya shafi tasarifi da rauhanai. Tasarifi da rauhanai. Duk wanda ya kasance bahi da tsoro, to ga wannan sirrin, dan Allah ya jarraba wannan sirri ya ga abun mamaki. Yawwa, za a sami gero gargasa. Idan aka sami gero gargasa sai a dake shi. Idan aka dake shi duka, za a dake shi da zanganiyarsa da komai, haka za a dake har ya zama gari. Sai a samu madubi. Idan aka samu madubi za a rubuta gashi kamar haka. Za a rubuta bismillahi kasin, bismillahi nasin kasin, bismillahi kasin nasin, bismillahi wa mun kasin, bismillahi wa mun nasin, bismillahi min nakiju wal jinnu mas mas. Wannan za a rubuta insha Allah. Idan aka rubuta shi akan madubi, za a zuba wannan dakakken gargasa ɗin fa. Idan aka sa shi akan, aka sa akai a sa akan madubi a rubuta wannan abu da na karanto, to sai a zo da rana ake aikin, amma gaskiya za ka aka rauhani. Sai a zo sai a yi wannan wurdi ƙafa bakwai. Za ka yi wurdin bismillahi kasin nasin, bismillahi nasin kasin, wa bismillahi wa mun kasin, min nakiju wal jinnu mas mas. Haka za ka yi wurdin ƙafa bakwai. To idan kai ƙafa bakwai, zai zo da kujera. Da rana ake aikin kamar yadda na faɗa. Idan ya zo da kujera zai ajiye ta a gabanka. To kada ka daina wurdin, ka ci gaba da yi. Idan kuma har ka daina, idan har ka daina wurdin, to ina mai tabbatar muku da cewar lallai wannan rauhani da zai bayyana zai riƙa juya ka ne. Amma ka ci gaba da zai sauka daga kan wannan kujera. To in ya sauka kuma sai ka daina wurdin. To sai ka tambaye shi. Kuma wannan rauhani yana ba da zobe, yana ba da wasu abubuwa na ajaibu, kuma yana ba da kuɗi, amma kuɗin kada ya wuce naira miliyan 100. Abin da za ka tambaye shi zai kuma baka wannan kuɗi, kuma ba shi da wani sharaɗi insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne shi ma.